Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da war haka jama'a, da fatan muna cikin sabon shekara lami lafiya. Allah ya taimake mu, ya buɗa mana, ya sa mu ci nasarar duk abin da muka sa a gaba. A yau mun ƙara waiwayowa akan bidiyon da muke na karatun tafin hannu, inda yau za mu ƙara yin magana akan alama da take da matuƙar kyau a hannu, musamman in ta fito maka a Jupiter. Mun yi magana akan trijet, mun yi magana akan kuma progressive line. To yanzun ma mun ƙara juyowa ne akan alama na trijet a Jupiter, wanda bayyanan shi da fitowarsa a gurin zai ba da labari mai kyau a tattare da rayuwarka. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. So mu shiga karatun namu kai tsaye, kar mu tsaya muna ɓata lokaci. Kamar yadda muka saba faɗa, mun ce nan wajen shi ne waje da ake kira Jupiter, nan Saturn, nan Sun, nan Mercury, nan lower Mars, nan upper Mars, nan Venus, nan Moon, nan Rehul, nan Ketun. To kowanne waje a nan duniyan akwai labarin da ke ba mu a dangane da hannunka. Shi yasa idan muka kalli hannunka za mu iya ce ma abu kaza kaza, kuma kai karan kanka ga hakan a rayuwanka, kuma za mu iya ce ma abu ba kaza kaza ba ne, kuma shi ma zai yi wannan. In Hindu mythology, idan aka kalli wannan zanen, shi ne ake kira trijet. Ma'ana trijet zane ne yake a haka, ko ka gan shi a haka. Ma'ana dai alaman dai wani abu ne da gunkiyar Indiya kuke ganin fim ɗinku da shi, alamar manjagara, ko alamar manjagara kenan za mu ce ko? To wannan shi ne, mu a nan Hausa a Jos ana ce mishi manjagara. To wannan alama, duk wani irin addini kake, kowane irin fahimta kake, kowace irin aƙida kake, in dai kana da irin wannan a hannunka a wannan gurin, za ka kasance mutum mai spiritual things. Ma'ana kasance mutum mai kaman fanni na ba da maganganuwa, ko fanni na taimako, ko fanni na abin da ke da alaƙa da tallafawa al'umma, ko fanni da ke ba da labarin cewa ka dinga irin amfani da mutanen ɓoye, ko harkoki na irin na karatukan da ke alaƙa da irin spiritual things haka. Za ka kasance mutumin da tabbas za ka iya samun kanka a irin wannan abun, ka iya faɗawa cikin ɗaya daga cikin irin wannan. Wani abu da shi abin da ake dubawa, trijet in ya zamto cewa is very clear, ma'ana in ya zamto very clear, ba wasu ‘yan wasu zanuka haka, kun gane? In ya zamto is very clear, za ka kasance mutumin da za ka samu arziki. To tabbas alama ne na samun arziki sosai, amma kuma arzikin naka zai zo very like irin ta hanyar hard working. Kun gane? Zai zamto cewa za ka samu nasara da arziki ta sanadiyyan hard working ɗinka. Still a wata fuskan ma ana ƙara ganin shi a matsayin alama ne da ake iya samun shahara ko ɗaukaka a fagen harkar siyasa. Ana ganin shi a matsayin wannan, ka zamto mutumin da za ka yi suna a siyasa ko wani abu makamancin haka. So ka sa wannan dai a mind ɗinka, in dai ka kasance kana da irin wannan a hannunka, alama ce da take nuni cewa za ka kasance mutumin da zai sami shahara sosai, ko in ce ɗaukaka sosai a wani abubuwa da muka lissafa. So bayan haka, in dai kana da shi, ko da ba ka fannin spiritual things, in aka ce spiritual things, irin fagen wannan fagen malantaka ko fagen harka na addini, sai ya zamto cewa kuma kana da shi, yana nuni cewa za ka iya kai wani mataki na ƙololuwa a rayuwa, ya danganta da irin aikin da kake. Idan kana siyasa, za ka iya zama shugaban ƙasa, za ka iya zama governor, za ka iya zama wani babban mai muƙami dai haka wanda za a ji ka a ƙasarku ko a ji ku a yankin dai da kake a taƙaice. Ya wannan confirm yana nunawa. Kuma still za ka iya zamto cewa mutumin da ko da misali ba ka siyasa, kuma za ka iya samun unexpected flow of money. Aka ce unexpected flow of money, kamar a ce irin kuɗin nan za su zo maka bakatatan without expecting, ka ga dai ka ɗan yi ɗan wani ƙanƙanin abu ko ɗan wani abu ya zamto maka fisha, sai ka ga kawai Allah ya kawo maka wani buɗi ko wani fasha haka dai, arziki ya zo maka ko dukiya ta zo maka. So wannan shi ne abin da yake representing, ko in ce abin da yake nuni. To wannan fa ana magana a Jupiter ne fa, ba wai a duka gurin ba ne. To mu daɗa sani, mu ƙara riƙewa. So sai abu na gaba da yake ƙara magana. Na farko yana maganan dai spiritual, Na biyu yana magana samun kuɗi. Na uku kuma yana magana akan success, nasara. Kun gane? Trijet a hannunka a wannan gurin yana nuna cewa za ka samu cewa very good motivational skills. Ba wai irin ka zamto irin mutum mai magana motivational speaker ba, a'a, motivational skills. Ya zamto cewa kana irin motivating kanka wajen matsawa rayuwarka ka cimma nasara akan al'amura. Ka iya zamto accountant, ka iya zamto likita, ka iya zamto good lawyer, ka iya zamto a wannan fagen kamar a ce shehi a fagen karatu, professor, yawwa, ka iya zamto professor. So duka dai wannan yana nuni da cewa za ka iya zamto ɗaya daga cikin irin wannan. Mun ji dai abubuwa manya-manya, abubuwa kusan guda uku da wannan yake nuni trijet. In dai ya fitar maka a hannu, to a wannan month ɗin, to wannan shi ne labarukan da yake bayarwa. Ka dai san cewa you have a very sure. Tun da nake karatu na mutane ƙalilan gaskiya taɓa ganin su wanda ba su kai mutum 10 ba. Kuma gaskiya na karanta ma mutane karatu ya fi mutum 2,000 ko uku ma a taƙaice. Amma wallahi ba su wuce mutum 10 kacal na iya gani, ba su kai 10 ba ma gaskiya da na gani. Na taɓa gani a hannun mace, na taɓa gani a hannun namiji. Confirm kuma trijet. Idan kun lura cewa wannan hannun shi ba trijet ne da shi ba, yana da Y-like structure, kuma yau ba kan ta zamu yi magana ba, tana maka wannan a misali. Idan kai sabo ne, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi subscribing, ka reposting, ka yi duk abin da ya kamata ka yi na ganin cewa bidiyon ya yi gaba. Karatu ilimi ba ƙarya ba ne, karatun tafin hannu ba gaibu ba ne. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.